Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah Bakar, ina gajiya, ya ƙoƙari, ya kwana biyu, ya fama da jama'a. To sannu da ƙoƙari dai, Allah saka da alheri, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari. Allah saka muku da alheri. Allah tsare mu, ya tsare mana ƙasar mu, ya ba mu kwanciyar hankali da zama lahiya. Alhaji Bakar, dama na gare kana taɓo abu, amma ka san ai tun Boko Haram dama ƙungiya ce ta Turai ta sa horon shi tana finance ɗan abu. Kuma ai ya kamata ku gane cewar ku haɗa mu duniya ita horon shi wa tun yaƙin Biyafara bata bar arewacin Najeriya ba da daraja, take jin ciwon arewacin Najeriya tunda abin da aka mata alƙawarin za ta samu rubuce yake sun aji. Kullum suna tunanin wannan. Yanzu ai duk wannan abin da ka ga da farko da ta aiko wannan 'yan ta'addar da 'yan lakura da dan a bakin iyaka a riƙa tashi hankali, sai mutane su ce eh gara horon shi ta zo, gara horon. To sun ga mutanen sun gane su. To yanzu ba abin da suke so illa bayan su haɗa yaƙi da arewacin Najeriya da Nijar. Ai arewacin Najeriya ne da Nijar. Kenan yanzu in aka yi haka nan, in suka gama arewacin Najeriya da Nijar faɗa, sannan kuma daga baya Tinubu ya raba Najeriya bayan ya haɗa mu tashin hankalin ɓata juna, kuma ya raba Najeriya biyu ya bar su su yi ta tangare gare. Wallahi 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 Alhaji. Wannan mutane, wannan Tinubu, in ka ga bai raba Najeriya biyu ba ko cikin wanga mulkin, to da na an zaɓe na biyu, in ya ga ba a zaɓa ta na biyu, da haka suke son su haɗa wannan yaƙi, ya riƙe yaƙin, ya riƙe ikon ya tai. Ya kamata a duk a tona masa a gano wannan, a gano in an gano munahohinsu a riƙa faɗi. Wallahi Tinubu kawai ba abin da yake so sai illa bayan ya haɗa yaƙi tsakanin arewacin Najeriya da Nijar, domin mi dan ya samu da an gama za su raba Najeriya biyu. Wannan mutane Allah gama su da aniyarsu, Allah shiga tsakaninmu da su. Ina maka fata alheri, sai Allah ji ka, masha Allah.